Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Dan uwa yayi tambaya mai kyau, tambaya ce mai ma'ana sannan kuma mai sarkakiya. Ya ce ya fahimci dukkan addinan Islam, Christianity, Hinduism da kuma Buddhism duka suna nuni a bauta ma Allah ɗaya kuma kar a yi gunki ko wani hoto, amma addinin Islam Allah ya ce zai iya yafe kowane zunubi, amma kuma banda wato laifin shirka. Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 48. Ya ce to amma a addinin wato Hindu babu inda Allah ya ce in kai shirka ba zai yafe maka ba. Ya ce haka kuma yana tsammani a sauran addinan. To yanzu bari mu yi amfani da hankalinmu. Babu wani guri a Kur'ani da inda Allah ya ce in kai kisan kai wato ba zai yafe maka ba. Dan uwa, na ce to kaga kuma a Kur'ani babu inda Allah ya ce idan kai kisan kai wato ba zai yafe maka. To na ce tunda bai faɗa hakan a Kur'ani ba, sai ya zama mun daman da zan je in kisa. A kaɗan sake maimaita, ban fahimta ba. Na ce duk da a addinin Islam kisan kai shine laifi mafi girma na biyu, wato shine babban laifi wanda yake mataki na biyu, tunda kaga bayan shirka wato sai kuma kisa. Kuma kaga duk da gashi ayan ya faɗa Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 32. Yake duk wani ɗan adam da zai kashe wato wata rai ba tare da ta yi kisa ko kuma yaɗa fasadi a bayan ƙasa ba, to tamkar ya kashe dukkan adam ne. To kaga kuma duk da girman laifin babu wani guri a Kur'ani inda Allah ya ce idan kai kisa ba zai yafe ma ba, wato kwata-kwata ba zai yafe ma ba. To in tambaye ka, hakan ya bani lasisi in je in kisan kai? A'a, sam. To kaga kamar hakan ne, duk da littafin ku na Vedas bai ce in an shirka ba a yafewa ba, to kaga duk da haka bai kamata a ce ka je ka yi shirkan ba. A na fahimce ka, na fahimce ka. E ƙwarai, na lura kana fahimta na, amma ina so in karasa ansar ka filla filla. Yanzu kashi ɗaya na tambayar ka na amsa. Zan kasa su ne dalla dalla. Ina so ne in ansa maka filla filla yadda zaka fahimta sosai. Ina amsa tambayan daki daki ne saboda ko kai ka fahimta, to sauran mutane ma da suke sauraro su ma su fahimta. Duk da na san kai za ka yi sauran fahimta tunda kai injiniya ne, tunda ka ce daga UK kake. To sai tambayan ka na tsananin doka a Islam na cewa in baka yi abu kaza ba za a hukunta ka, in baka yi abu kaza ba za a hukunta ka. To yanzu bari in maka misali da 'yan adam. Kamar a ce uba yana ba ma ɗansa wato kuɗi har ya samu shi ma ya wani kyauta. To sai aka kai wani mataki. To a kwana tashi da ɗan ya zo yana samun kuɗi da kansa, sai ya zamana ko kul uban ma baya yi, bai ma damu yana nan ba. To a matsayinsa na ɗan adam uban kaga dole ya ci haushi. To sai ka ce tunda Ubangiji ba ɗan adam ba ne, shi sama yake da kowa kuma shi ne mahalicci, bai kamata an masa laifi wato ya ji haushi ba. To Qur'ani ya ce shi Allah subhanahu wataala baya da wani buƙata a gare ku, ku ne kuke da bukatuwa da shi. To yanzu bari mu shiga tambayan ka gadan gadan. Ina rarrabawa ne saboda yanda zaka fahimci amsa na wato cikin sauƙi. Ka ce me yasa muke cewa Allahu Akbar, Allah shine mafi girma. To in tambaye ka, kana ganin in gobe baka ce Allahu Akbar ba girman Allah zai ragu ne? A'a, ko ka faɗa ko baka faɗa ba Allah da girman sai. To ka fahimci tunani da kyau. Ko ka ce Allah shine mafi girma, Allahu Akbar, ko baka faɗa ba Allah shi tuni da girman sai. To yanzu na san ranka zai raya maka wani tambaya da zaka yi, shine me yasa to Allah zai ce mu dinga cewa Allahu Akbar? To amsan shine Allah subhanahu wataala shi yafi kowa sanin yadda kwakwalwar ɗan adam take tunani. To alal misali a ce mahaifiyarka tana fama da ciwon zuciya. To sai gashi ka je gurin likitan da yafi kowane likita ƙwarewa a fannin zuciya. Tunda ka san ya shahara, to zai baka shawari game da ciwon zuciyar mahaifiyarka. To sai kuma ga wani wanda shi baka san shi ba, shi ma ya baka shawara, to shawarin wa zaka bi? A kaɗan sake maimaita mun bayanin. Na ce idan mahaifiyarka tana da ciwon zuciya, sai shahararren likitan ciwon zuciya ya baka shawari. A tuni shawarin ƙwararren likitan zuciyar shi zan bi. To da kyau, saboda ka san ya shahara kuma ƙwararre ne. To dalilin da Allah ya ce ka ce Allahu Akbar wato ka yaba shi ba don ribansa ba ne, don riban kanka ne. Saboda da zaran Allah ya zama maka abin yabo, to zaka dinga bin shawarwarin da yake baka, kuma da zaran ka bi shawarin Ubangiji kai ne zaka dinga amfana. To kamar likita ne ya baka shawari game da lafiyanka, kaga kai ne da riba ba shi ba, duk da shi likita zaka bashi wani abu. To kaga Allah zai baka shawari amma kuma ba abin da zaka bashi. To Allah ya tsara a dinga yabonsa ne ba don yana da riban komai ba, sai dai don ya san yanayin ɗan adam. Duk wanda kake yabawa to ka fi bin shawarinsa, sai ka ce Allah shine mafi ɗaukaka, Allah shine mafi karamci, to kai ne kake amfana da wannan yabo ba shi ba. To ya tsara hakan ne saboda shi ya fi kowa sanin halin ɗan adam. Ɗan adam ya fi yaba wanda yake so, yake yabawa kuma yake ƙauna. To haka in kana bauta masa ba shi ne yake samun riba ba, kai ne da riba. Idan ka bi shawarin dakta, duk da shi zaka bashi wato ɗan wani abu, yana da riba. To Allah ba abin da zaka bashi, kai ne kaɗai kake da ribanka. To kamar hakan ne Kuma Allah mai adalci ne, kana tunanin dun ya hukunta ka cewa shi yana samun riban wani abu ne? To ina ga hukunta 'yan adam da zai yi kamar ya nuna wato ɗaukakansa ne. Ban gama ba da amsan ba, ɗan uwa Raul, kaɗan saurara in ƙarasa. Hukuncin da Allah yake zai wa masu laifi ba riba yake samu ba, to amma yana sa maka tsoro ne don ka bi hanyar da ya dace. Misali, ya ce in ka sha giya zai hukunta ka, in kana shaye-shayen ƙwayoyi zai hukunta ka, to amma in ka sha ɗin wa yake cutuwa? Da shanka da barin shanka baya samun wani cutuwa. To amma yanzu da zai ce kar a sha giya, amma in ka sha giya ba hukuncin da zai, to mutane da dama zaka ga wato suna shan wannan giyan. Ban san ko kana fahimta na ba. A to ina ga in dai na san bai da kyau ba zan sha ba, ni ba sai an samu wato tsoron wuta kafin in bar wannan abun ba. A fa tunanina kenan. Ta wannan bayani da kai dama nan nake so mu zo, Allah yakan canza mutane ta hanyoyi daban-daban, wasu ya ba su shawari kuma ya sa su su yi tunani. Wasu mutane ba su barin abu sai an tsorata su, wasu a ce za a hukunta su, wasu kuma a musu alkawarin kyauta. Hanyoyin da Allah yake shirya da mutane daban-daban, wasu ta hanyar ba su shawari saboda su yi zurfin tunani. Misali, ni da kai za mu iya tunani, to wasu kuma ba su gamsuwa sai sun je an musu alkawari za a ba su wani kyauta, sai suke kai tunda za mu samu kyauta to za mu bi. Wani kuma in ya ji za a masa azaba sai ya bari. E to amma fa da gaskiya ce in mutum ya saba din wato za a masa wannan azaban wato a zahiri, to ina ga da gaske ne za a masa? Ka jira za mu iso gurin. To amma shin da gaske akwai wutan jahannaman kuma za a yi hukuncin? Dan uwa, ka tsaya in karasa baka amsan. To domin ci gaba da sauraron karashin wannan amsan, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.